Ban yi kuskuren zaɓen Kashim Shettima a matsayin mataimakina ba, inji Shugaba Tinubu. Jam'iyyar ADC na zargin cewa akwai kurakurai a cikin rahoton ayyukan da fadar shugaban Najeriya ta fitar. Manchester City ta kammala ɗaukar mai tsaron raga Donnarumma daga PSG. Ga cikakkun kanun labarun tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ko kaɗan bai yi da na sanin zaɓen Kashim Shettima a matsayin mataimakinsa ba. Wasu rahotanni na nuna cewa Shugaba Tinubu na shirin ajiye Kashim Shettima a matsayin mataimaki a zaɓen 2027, biyo bayan jaddada goyon baya da wasu masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a yankin Arewa maso gabas suka yi ma Shugaba Tinubu a zaɓe mai zuwa, ba tare da ambaton Kashim Shettima ba a wani taro da ya gudana a baya. Sai dai wata takarda ɗauke da sa hannun Shugaba Tinubu inda yake taya mataimakin nasa Kashim Shettima murnar zagayowar ranar haihuwarsa, ya yaba da kyawawan halayensa na jagoranci. Ya kuma ƙara da cewa ƙwazonsa da jajircewa da kuma sadaukarwarsa ya tabbatar masa da bai yi kuskuren zaɓensa a matsayin mataimaki ba. Attajirin ɗan kasuwa mafi arziki a Afirka, Alhaji Aliko Dangote, ya ce bai dogara da gado ba wajen gina kasuwancinsa ba, inda ya bayyana cewa duk abin da ya mallaka a yau daga tushe ya gina shi. Dangote ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da mujallar Bloomberg a 2020, wadda ta sake bayyana a yanar gizo a ranar Talata, inda ya ba da tarihin iyayensa, ya ce kakan kakansa shi ne mai kuɗin yammacin Afirka a 1940, kakansa kuma ke cikin mafi arziki a Najeriya a wancan lokacin. Jaridar Punch ta rawaito cewa attajirin ya ƙara da cewa duk da kasancewar mahaifinsa attajiri ta hanyar kasuwanci da siyasa, ya zaɓi ya fara nasa kasuwancin ne daga tushe ba tare da amfani da abin da ya gada ba. Jam'iyyar haɗaka ta ADC ta bayyana damuwarta kan rahoton fadar shugaban Najeriya game da daidaiton manyan ayyuka, inda ta ƙalubalanci ayyukan da aka lissafa tare da kira ga Shugaba Tinubu da ya tabbatar da adalci wajen rarraba ayyuka a faɗin ƙasar. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na ƙasa na jam'iyyar ya fitar, Bolaji Abdullahi ya zargi rahoton ayyukan gwamnatin Shugaba Tinubu da tabbatar da zargin da ake yi masa na nuna wariya har ma da yaudarar jama'a da labaran ƙarya. A ranar Asabar ne jaridar Daily Trust ta wallafa wani rahoto mai taken "A cikin shekaru biyu, jihar Legas ta amfana da ayyuka kimanin naira tiriliyan 3.9." Sai dai mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai, Sunday Dare, ya musanta zargin a ranar Lahadi, inda ya ce tsarin raba ayyuka a faɗin ƙasar ya tabbatar da cewa Shugaba Tinubu na mulki daidai da muradun 'yan Najeriya ba fifita wani yanki kaɗai ba. Gwamnonin jam'iyyar PDP sun mayar ma ministan birnin tarayya Nyesom Wike da magoya bayansa martani, inda suka yi alwashin tabbatar da doka a cikin jam'iyyar tare da bayyana cewa jam'iyyar ba za ta amince da girman kai, rashin ɗa'a da rarrabuwar kai ba. Shugaban gwamnonin na jam'iyyar PDP kuma gwamnan jihar Bauchi, Bala Muhammad ne ya bayyana haka a madadin sauran gwamnonin a lokacin ƙaddamar da kwamitin shirye-shirye na babban taron jam'iyyar na ƙasa a ranar Talata. Bala Muhammad ya ƙara da cewa su ba matsorata ba ne kuma za su ƙalubalanci duk wanda ya yi ƙoƙarin kawo cikas a jam'iyyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta tabbatar da kammala ɗaukar mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma daga PSG a ranar Talata kan kuɗi Euro miliyan 35. Mai tsaron ragar mai shekaru 26 ya sanya hannu a kwantiragin shekaru 5 da Manchester City biyo bayan tafiyar Ederson zuwa Fenerbahce bayan kwashe shekaru 8 a Manchester City. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarun, sai dai kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanun labarun. Shugaba Tinubu ya ce bai yi da na sanin zaɓen Kashim Shettima a matsayin mataimakinsa ba.
Jam'iyyar ADC ta yi zargin kurakurai a cikin rahoton ayyukan da fadar shugaban Najeriya ta fitar. Manchester City ta kammala ɗaukar mai tsaron raga Donnarumma daga PSG. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku wannan labarun, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kwana lafiya.